Safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Talata 24 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 9 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Majalisar Dattarwa ta Tarayya a ranar Litinin ta amince da neman rancen dala biliyan 3.45 don ciyar da abubuwa biyar sun haɗa da ayyuka a ɓangaren wutar lantarki, sabunta makamashi, shirin tattara albarkatu na jihohi, yunƙurin samar da yara mata na koyo da ƙarfafawa da kuma aikin ƙarfafa mata. Shugaba Bola Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya da masu zuba jari cewa akwai wani shiri na ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da ministan kuɗi kuma ministan tattalin arziki Wale Edun ya ce ƙasar na sa ran shigowar kusan dala biliyan 10 a cikin wa'adi mafi kusa, wanda hakan zai taimaka wajen kawar da koma bayan tattalin arzikin ƙasar da kuma daidaita darajar naira. Shugaban kwamitin kotun koli da ke sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu, mai shari'a John Okoro, ya bayyana a ranar Litinin cewa dole ne ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya tabbatar da zargin da ake yi wa shugaban ƙasar na jabu na satifiket da ake yi. Shakka ya bayyana hakan ne biyo bayan gabatar da babban lauyan Atiku Chris Oche San, inda ya buƙaci kotun ta amince da sabbin hujjojin da masu shigar da ƙara suka kawo. Ma'aikata a faɗin jihohi 36 da majalisun tarayya sun ce sun kammala duk wani shiri na kulle wuraren aikinsu har sai an amince da buƙatunsu na samun 'yancin ci gashin kai na ɓangaren kuɗi na ɓangaren gwamnati. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Gwamnatin tarayya ta ce za ta buƙaci a biya ta diyya daga kamfanin Process and Industrial Development Limited wanda ya yi asarar dala biliyan 11 da ta ba Najeriya a ranar Litinin a ƙasar Birtaniya. Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya ce za a ci gaba da sauraron ƙarar da wata kotun Burtaniya za ta yanke domin tantance kuɗaɗen da PID da sauransu za su biya a cikin lamarin. Wani bala'i ya afku a ranar Litinin a Ilorin, babban birnin jihar Kwara, yayin da wata bishiya ta faɗo ta kashe mutane biyu, ciki har da mace ɗaya, tare da jikkata wasu 10 a unguwar Sango da ke garin. Lamarin dai a cewar majiyoyin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safe a bakin titi kusa da wata tashar mai daura da mahaɗar Oke Adini da ke garin. Majalisar Dokokin Jihar Ondo ta rubuta wa alƙalin alƙalan jihar mai shari'a Olusegun Odusola da ya kafa kwamitin da zai binciki zarge-zargen da ake yi wa mataimakin gwamnan jihar Mr. Lucky Aiyedatiwa a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun kakakin majalisar Mr. Olamide Oladiji, kuma ta miƙa wakilinmu a ranar Litinin. Majalisar ta ce an koma kan batun tsige shi ne bayan ƙarewar umarnin babban kotun tarayya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zamanin ayyukan masana'antu a fannin ilimi a ƙasar nan ya zo ƙarshe, yayin da gwamnatin ta fara shirin bayar da lamuni na ɗalibai na gwamnati a watan Janairu 2024. Ya bayyana hakan ne a ranar Litinin da ta gabata yayin da yake jawabi a taron ƙoli na tattalin arzikin Najeriya karo na 29 na kowace shekara ƙungiyar tattalin arzikin ƙasa ta Najeriya NESG ta kafa a Transcorp Hilton, Abuja. Gwamnatin jihar Lagos ta rufe shahararriyar kasuwar Alaba a ci gaba da taɓarɓarewar kasuwanni a faɗin jihar saboda rashin tsaftace muhalli. Rufe kasuwar Alaba ya biyo bayan rufe wasu kasuwanni da dama a jihar a kwanakin baya da hukumar kula da sharar ta jihar Lagos, LAWMA, ta yi. An bankaɗo wasu kurakurai da suka haɗa da kwafi wajen bayar da kwangilolin da kwamitin wucin gadi na Majalisar Dattijai kan gano gaskiya akan titin Gabas da Yamma. A cewar kwamitin, an gano kwafin wasu ayyuka da ma'aikatar ayyuka ta tarayya da hukumar cigaban Neja Delta NDDC da gwamnatocin jihohin yankin da kuma ƙananan hukumomi suka bayar. Kar ku manta Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.